Abin da yake nufi, Kabiru, ko ran nan mun yi magana da kai, na ce ba mu taɓa yin shugaban ƙasa mai rarrashin mutanen Najeriya irin wannan bawan Allah Tinubu ba. Yana ƙarin bayani ne akan cewa duk ɗan Najeriya da yake jin raɗaɗi da wani tsanani na rayuwa, musamman wasu manoma da ake zugawa da masu auna abinci su ɓoye. Ya ce kowanne mutum ya yi haƙuri, gyara aka zo yi, in an zo gyaran targaɗe kwa, Kabiru, sai an yi haƙuri da gyara. Shugaban ƙasa irin wannan daɗe za mu ba mu samu irinsa ba wallahi, Kabiru.
Idan ka ji yaro an kai shi allura yana gunji, to wataƙila mai alluran ne bai iya ba, ya mai da zafi.
Ko bai iya ba, ta shiga za ta yi mar magani. Ko bai iya ba, ta shiga za ta yi mar magani. Ita allura in ka ji ta an samu saɓani, gwani ma yana samun saɓani a samu matsala da shi. Duk wanda aka zo gyara shi, duk girman sa kurin riƙe shi, Kabiru. Haka Allah.
Alhaji Garba, ko dai ina jin gyaran naku babu ƙwarewa.
To ko ba ƙwarewa, ai da koyo aka zama gwani ko? Ka ɗauka ma zancen da ka faɗa haka ne. Wannan zancen kana so ka mai da shi wani iri ne. Amma shi shugaban ƙasa ya gaya wa 'yan Najeriya kowa ya yi haƙuri, inda ake so a je an kusa zuwa. Ai ƙasa ce ta zama wata iri, tsaro ya lalace, matsalolin rayuwa ga su nan. Maganan nan da nake da kai yau, abinda aka turo taki arewa yanzu, tirela 3,000 aka ce a loro kaya.
Shi ake kawo gudunmawa bacin gari ta ne ya tashi.
Ba Allah ka saurara, Kabiru, wallahi wallahi an ɗauko taki an shigo da shi arewa, kuma odar takin nan aka yi aka ce a kawo shi. Kuma ni ina gaya maka, in mutane na faɗa ma sun ga ba haka ba ne, su zuba ido za su ga abin da kasuwa za ta yi nan da sati 3. Kowa ya zuba ido ya gani. Yi ƙwarai kuwa, amma ina so in gaya ma shugaban ƙasar da za mu ce wayo ice ku saurara menene ya saurare mu, wallahi shi ne shugaban ƙasa.
Cikin shekara 4 kun lashe biyu, kun doke ta ukun, kusan murƙushe ta, har yanzu abubuwa suna nan je yau.
Gashi ko talaka yana tsalle yana dara ba yunwa, Allah ya kawo abinci, kaga Kabiru.
Ai wannan manoma arewa kuka karya, Alhaji Garba.
Ai ta yi magana, Kabiru, nasarar da muke so mu samu yanzu a Najeriya guda ɗaya ta rage mana, mu tabbatar da tsaro. Wallahi ita ta rage mana, mu tabbatar da tsaro. Kuma su Malam Nuru Bada suna nan suna iya ƙarfin su. Christopher Musa bai zauna ba. Ministocin mu guda biyu, kowanne ka buɗe waya Channel TV zaka ga aikin da suke, ga nan ba wanda ya zauna. Mu abin da muke kallo, masu addu'a su ci gaba da addu'a. Amma wannan lamarin na Najeriya, in Allah ya yarda, addu'ar na zaune da na kafe da matan da mazan mu wanda suke fuskantar bakin ciki kala-kala, Allah yana kallon su yana karɓar addu'ar su.
Kwace gwari ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
A Najeriya APC za a yi, saboda ita ake yi, ita ce ta zo da adalci, ba za mu hana kowa abin da yake so ba.